Fal amsal, waɗanda suka fi tsananin jarrabawa mai wahala su ne annabawa. Jarrabawa da za a yi wa annabi ya ci, in an yi wa wani sahabi ba zai ci ba. In an yi wa sahabi ya ci, wani tabi'i ba zai ci ba. In an yi wa tabi'i ya ci, wani tabi'u tabi'ina ba zai ci ba. In an yi wa salihin bawa wata jarrabawa ya ci jarrabawar, to annasu ayyuhan nasu wani ba zai ci ba. Saboda haka thumma al-amsal fal-amsal, sannan bi da bi bi da bi, za a yi maka jarrabawa gwargwadon imaninka. Kun ga wani ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga tafi sabilillahi duka, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Sayyidina Abubakar Siddiq kowa ya san wannan. Amma ga Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ba ni da, ya ce ana zumalin, ana rajulun zumalin, ni mutum ne mai dukiya, la tarithuni illa ibnatun wahida, afa atasaddaqu bi kulli mali? Ba mai gado na sai yarinya ɗaya, afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Bi thuluthai ya ce zan iya sadaka in raba dukiya uku in ba da biyu in riƙe ɗaya, ‘yar ta gada. Qala la. Qala afa atasaddaqu bi shatar? Zan iya sadaka da rabi in raba dukiyar biyu in ba da rabi sadaka, ‘yar ta gaji rabi? Qala la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qala afa atasaddaqu bi thuluth? Qala ath-thuluth wa thuluth kathir. Zan yi sadaka da 1/3 na dukiyata gaba ɗaya. 1/3, ‘yar ta gaji 2/3. Sai ce sulusi, ai sulusin ma da yawa. Ya ce wa an tazara warathataka aghniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar magadanka da dukiya ya fi alheri fiye da ka bar su a talauce suna roƙon mutane. Sa'ad ibn Abi Waqqas ba a yadda ya ba da 2/3 na dukiyarsa ba, ba a yadda ya ba da rabi ba, amma an yadda ya ba da 1/3. Ga kuma Sayyidina Abubakar Siddiq ya kawo duka an karɓa. Saboda haka darajar a cikin sahabban ma kowa da irin tasa. To idan sahabbai haka suke, to mu ma haka muke har ƙarshen duniya. Na'am.
الله أكبر. الله أكبر.
اللهم رب هذه الدعوة مقاما محمودا الذي وعدته. آمنا بالله ربنا والإسلام. Na'am. Wannan ɗa na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya bayyana masa cewa ya abati inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Yace kai ɗan ɗana ɗan ƙarami, na yi mafarki, mafarkin annabawa gaskiya ne, cewa zan yanka ka, ka duba ka gani, me shawararka? Tab, in kai ne babanka ya yi mafarki zai yanka ka jiya da dare, da safe ya ce ka duba ka gani ka kawo shawara ya za a yi. Ina tsammani wannan ɗan idan ya ɗauki kayansa, in zai iya ɗaukar kayan ma, idan ya yi kudu ba san inda za a samu shi ba, Allah ya sauwaƙe. Amma dama Allah bai ba mu irin wannan hukunci ba, bare ya yi mana nauyi. Amma yana faɗa mana abin da ya faru ne ga annabawa. Ɗa ya ce ya abati fa'al ma Umar, ya baba aikata abin da aka umarce ka da shi, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya salam, ya ce za ka same ni in Allah ya so cikin masu haƙuri, zan haƙura a yanka ni. Ɗan ya ci jarrabawa, baban ma ya ci jarrabawa. Ɗanka guda ɗaya da ka roƙi Allah ya ce rabbi habli minas salihin, Allah ya ba shi Ismail, kuma aka ce ya yanka shi. In ba sa aka yi ba sai a yi mafarkin buzu ba. An ce buzu ya yi mafarki, sai ya zo gun malamin tsubu ya ce a fassara masa, ya ce ya yi mafarki ya hau tozon raƙumi. Sai malamin tsubu ya ce wai tozon wuta kenan. Sai ya ce sai na gangaro. Ya ce ina ai ramin jahannama kenan. Ya ce wai sai ya bakalkale, sai ya bakalkale bai faɗo. To kaga idan mutum ya ji mafarki akwai yanka a ciki, kuma shi za a yanka, ko kuma uban ya aka ce za ka yanka ɗanka, in ba annabawan ba sai ce kai mafarki ka yi ƙarya, sai ce zai sake wani. Shikenan falamma aslama, da ɗan da uban suka miƙu, wa tallahu lil jabin, ya kada shi a gefensa zai yanka. La ilaha illallah. Ga wuka an kada ɗa za a yanka. Fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Sai muka yi kira inji Allah, muka ce ya Ibrahim, ka gaskata mafarki, ka ci jarrabawa, ka ci jarrabawa. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ce haka muke sakawa masu kyautata aiki. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan yana cikin jarrabawa a fili. Wa fadainahu bi dhibhin azim, shine mahallin shahid. Muka fanshe shi Da abin yanka mai girma, rago daga gidan aljanna ya yanka. To, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi lahiya, kuma ya yi bayanin lahiya. Tarihi ya nuna shekara 2 bayan hijira aka sunnanta yin lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna guda biyu, manya-manya, masu ƙahonni, masu baƙin ido, masu baƙaƙen ƙafofi, masu baƙin baki, masu cikakkiyar halitta, manya, masu nama, masu kitse. Ya yanka ɗaya, ya ce wannan da shi da iyalansa. Ya yanka ɗaya, ya ce wannan na dukkan al'ummata ne har tashin alkiyama, wanda bai samu damar yin lahiya ba. Wanda bai samu damar yin lahiya ba, ba wanda ya ƙi ba, wanda bai samu damar yi ba, ya shiga cikin wancan lada. Daga nan aka samu sunnancin mutum zai iya ya sharaka dukkan iyalansa a lada a rago ɗaya. In ya yanka, bismillah, bismillahi, Allahu akbar, rabbana taqabbal minna. Bismillahi, Allahu akbar, rabbana taqabbal minna. Allah karɓa mana da ni da iyalaina. Idan kuma kowa da nasa, kowa an yanka masa, wanda duk ya yanka nasa sai ya ce, bismillahi, Allahu akbar, rabbana taqabbal minni. Jama'a, mun gane? To ita lahiya an shar'anta ta ne saboda abubuwa kamar haka. Na ɗaya, godiya ga Allah. Ba kowa ne haka kawai don Allah ya ba shi samu da wadata, ko ya samu wani abu da bai tsammanin samu, ya sayo saniya ya ce a zo a yanka a gidansa, a feɗe, a raba naman, a ci a gida a wadatu saboda godiyar Allah. Ba kowa zai yi haka ba, ko rago ne kuwa. Amma ai shari'a ta yadda da wannan. In Allah ya wadata ka, ka gode wa Allah ta hanyar taimakon wasu, musamman makwabta da 'yan uwa. To an sunanta yin lahiya don godiya ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma game da ni'imar Ubangijinka, ka zantar, ka faɗa. Abin da yake mana wahala yau, in kaga mutum ya yi ƙorafi, to rashi ne, amma samu ɗiru kamar an shuka dutse. Idan ɗan kasuwa yana samu, masha Allah, shiru, ba mai jin labari, gaskiya tsakani da Allah. Amma idan aka samu jarrabawa, aka faɗi, aka dungura, aka sake sayewa, aka sake faɗuwa, aka sake dungurawa, in ya yi ƙoƙari a yi sau uku kafin ya fara faɗa. Ya kasuwa? Ya ce, to, kasuwa ba kyau. Wanda ya san shari'a ce, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah ala kulli halin. Amma in ba haka ba, ya dinga ƙorafi kenan. Ɓangaren ma'aikata, in an yi ƙari, da aka ce gwamnatin tarayya ta zartar da ƙari, A nan gwamnatin jihar Gombe ta fara biyan ƙarin. Shiru kake ji. Ƙaranci 30,000 ko? Shiru. Da aka samu jarrabawa aka ce to jama'a, corona ta zo, za mu ɗan ɗauke wannan ƙarin kafin. Wallahi tallahi ba kunya ba tsoron Allah, ƙorafi na ce da aka bayar da a faɗa mana. To ɗan adam haka yake. Innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazu'a, wa idza masahu alkhairu manu'a, illa almusallina. Allah ya toge wannan har zuwa ƙarshe. Ciwon haɗama, ciwon haɗama ga ɗan adam. Idan sharri ya faru ya firgice, bakinsa ba zai shiru ba. Idan alheri ya same shi, shiru. Allah ya toge illal musallina, sai masu sallah da aka ambata a ayoyin nan. To ana so in Allah ni'imta ka, ka gode wa Allah, ka yi lahiya. Na biyu, ihya'u sunnati Ibrahim alayhi salatu wassalam, raya sunnar Annabi Ibrahim wacce ta gangaro ta gangaro har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi cewa ya yi lahiya da raguna guda biyu, mun faɗi sifofinsu. Saboda haka ana son a raya wannan sunna. Na uku, at-tawassu'u ala nafsi wal ahli wal jiran wal fuqara. A yalwata wa kai, kamar da muka faɗa, ba kowa ne zai sayo rago a je a ce abin katon rago, ce me ya faru, ya ce in kaga mutum ya je tike to suna ne, an masa haihuwa. Amma haka kawai ya je tike ya ce a bashi katon rago, me za ka yi? Ce yau zan gode wa, zan ƙara godiya ga Allah, zan yanka in yi sadaka in ci, iyali su wadata. Ba safai akan yi ba, ko ana yi? Za a yi shiru mana da yake. Allah ya sauwaƙe. To, wannan yalwata wa iyalai, shari'ar musulunci tana son sa. Sannan na biyu, na gaba, falalar zub da jini ranar sallah. A zub da jini yana na dabba don lahiya, Allah saka da alheri. A zub da jini ran sallah na dabbar da za a yanka min bahimatil an'am, daga raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Da a ce mutum zai yi sadaka da 100,000, kuna ji? Ko kuma ya je ya sayi nama na 100,000 na saniya a kasuwa, wanda ya sayi rago na 50,000, kuna ji jama'a, ya yanka don lahiya ya fi shi lada. Saboda me? Ana so a yanka a zub da jinin. Amma fa Allah ba jinin yake so ba, ba naman yake so ba, umarni ne da yake so a bi. Saboda haka ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman ba wai Allah yana son naman ba ne, jinin ba Allah yana son jinin ba ne, walakin yanaluhu taqwa minkum. Amma tsoron Allahnku shine zai iske Allah yayi sakayya akai. To sunna ce ga malamai jumhur, jumhurin malamai, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, jumhurin malamai kenan. Sunna ce a gare su a yi lahiya mai ƙarfi, sunnatun mu'akkada, sunna mai ƙarfi. Amma Imamu Hanafi ya ce wajiba ce.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya bi shi da wannan ƙaulin, shi ma ya ce wajiba ce. Amma dai kunzumin malamai sun tafi akan cewa lahiya sunna ce mai ƙarfi. Kuma sunnan nan da wanda yake zaman gida da wanda ya yi tafiya zuwa wani gari, in ba mai aikin hajji a Makka ba, to ana iya yi wa kowa lahiya. Wanda yake aikin hajji, hadaya ne sunnarsa, hadaya ta wajiba ga wanda ya yi tamattu'i ko kirani, ko kuma hadaya mustahabbiya ko sunna ga wanda ya yi hadda ifradin ma. Mutum ya je Abuja, corona ta tsare shi, ya kasa dawowa Gombe, ko ya yi lahiya a Abuja ko kuma a yi masa lahiya a Gombe, duk ya yi. Haka wanda ya tafi ko ina ne. Muna fata ana fahimta. Sannan ita lahiya ana son ta a samu sharuɗa na yinta. Sharuɗan lahiya suna da yawa, domin an ce sunna ce ba wajiba ba, sunna ce ba farilla ba, sunna mai ƙarfi ce. Na farko, lahiya ta zama min bahimatil an'am, daga dabbobin ni'ima. Don Allah subhanahu wata'ala ya ce liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kuma su ambaci Allah akan abin da Allah ya arzuta su da shi na dabbobin ni'ima lokacin yankawa. Bismillahi Allahu akbar, rabbana taqabbal minna. Bahimatul an'am su ne raƙumi, shanu, awaki da tumaki. Na biyu, lahiyar ta kai shekarun da aka ce za a iya yin lahiya da ita. Kowanne an faɗi shekarunsa. Ɓangaren awaki da tumaki, ko mu fara daga sama, raƙumi ɗan shekara 5. Saboda haka in za ka yanka raƙumi, in ka je saya, ka iya tambayar masana shekararsa nawa. Ɓangaren shanu daga shekara 2. Ɓangaren tumaki daga shekara guda. Ɓangaren awaki daga shekara guda. Awaki shekara guda, tumaki daga wata 6. Awaki shekara guda, tumaki daga wata 6. Idan ɗan tinki ya wata 6 yana lafiya, yana samun abinci, ya halatta a yi lahiya da shi. Idan ka sayo tinkiya za ka yi lahiya da ita, sai ta haihu, sai ka yanka ta, ka yanka ɗan. Kuna ji ko ba ji? Ko mai kankan? Ah, yau aka haife shi alaji, ai ya gama kankanta. Allahu akbar. A ta haifi ɗan da rai abin ne shi? A an yanka ɗin? A ciwa zai tsaf ga wanda suka san daɗin irinsa. Haka shari'a ta ce, wato in ka bar ɗan, kaman ka rage lahiyarka kenan. In ka aji ka fasa? Eh, to wannan kuma in ka fasa ka ce bari ka sayo wani, to shi kenan. Amma dai da wuya mu iya yanka ɗan tinkiya ɗan ƙarami kam. Amma haka shari'a ta rubuta, yawa in mutum ya yi bai yi laifi ba. Kuma dabbar ta kuɓuta daga aibobi. Aibobi, dabba mai ido ɗaya ba ta lahiya, marar lafiya tana zawayi ba ta lahiya, ƙanjamammiya banda za ka iya ƙirga ƙashin jikinta ba ta lahiya. Sannan dabba marar nama, marar kitse ba ta lahiya. Wacce take ba ta gani, mai ido ɗaya ma ba ta yi ba, bare wacce ba ta gani gaba ɗaya. Mai yankakken kunne, in dai an yanke kunne ya wuce 1/3, to ba za ta yi lahiya ba. Haka bindi shi ma, ko ya warke, ko ya warke, ai an naƙasa ta. Amma ƙaho in ya karye sai yana jini sannan ta kasa yin lahiya. Amma in ƙaho ya karye ya warke, malamai da yawa sun ce a iya yin lahiya da ita. Sannan dabba mahaukaciya, ya ake gane dabba mahaukaciya? Yadda ake samun halittun Allah akwai mahaukaci, haka a dabba. In tana tasarrufat ba irin na dabbobi ba, misali ta kama ɗanta da ci, akwai hankali a nan? Masana ilimin dabbobi suna gane dabba mahaukaciya tana yin abin da sauran dabbobi ba sa yi, saɓanin hankali, to ba za ta yi lahiya ba, sai dai ta ba ta magani, Allah sa ta warke. Sannan a yanka lahiyar a lokacin da aka ce a yanka. Kan ya ce tun da ana gaggawa an ce a fara cin naman lahiya, in an dawo bari in yanka kafin in tafi, kafin na dawo an feɗe, ba ka da lahiya. Sai ka jira an je idi, an yi sallah, imam ya yanka, sannan ka dawo gida ka yanka naka. An gane? Amma mafi daraja a lahiya shine rago da muka ambata. Daga rago, ragon ma wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Sannan sai tinkiya mai lafiya mai nama, ta fi saniya, ta fi raƙumi. Muna ji? Daga nan sai taure wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga nan sai akuya mai kyau mai nama wacce ta cika sharuɗa. Daga nan sai bijimi wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga bijimi sai saniya mai lafiya da ta cika sharuɗa. Daga nan sai amale wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga nan sai taguwa mai lafiya da ta cika sharuɗa. Jama'a, haka tsarin lahiya yake. Mai san lada da yawa ya fara da rago. Idan ya ce iyali da yawa, bari ya yanka raguna guda kaza, amma ya nemo shanu guda kaza saboda naman ya wadatu. Yayi, ya samu wancan mai yawan, ya samu wannan ɗin ma. Ina fata an gane. Amma mutum ya ce kai, shi bana raguna sun yi tsada, kuma yana da kuɗi fa. Ya ce wallahi shanu sun fi raguna tsada, da in sai raguna biyar gara katon bijimi. Yi kenan, ka yanka katon bijimi ka samu lada, to wanda yanka akuya ya fi ka lada. Akuya, wallahi tallahi, wanda yanka akuya ya fi ka lada. Saboda haka abi wannan tsari, abu wannan ka'ida. Sannan akwai adab, ladubba na yanka lahiya. In za ka yanka lahiya, karka ce za ka ja rago da ƙarfi tun da yanka shi za a yi, ya ji rauni ma, ya karye ma, ya yi waye ma. In ya karye kama ba zai lahiyar ba. To karka cutar da shi, karka doke shi, ko mene. Wata rana Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ga wani mutum yana jan rago da ƙarfi zai je a yanka, sai ya ce wailak, kai canka, kudha ila al-mauti qaudan jamilan, ka tura shi zuwa mutuwa mana turawa mai kyau, tunda zai je mutuwa ne. Man da shari'a abinda za a riga a yanka, wanne ne ake nema masa daɗi kuma? Haka shari'a ta ce. Karka yanka dabba ɗaya tana gani, kaje ka jera su gaba ɗaya, ka yanka wannan ɗayar tana kallo, ka san dai ba za ta iya hana ka ba ko? Kuma an ka rike ta ba za ta iya gudu ba, amma shari'a ta hana ka yanka ɗaya ɗaya tana gani. Karka wasa wuƙa kuyas kuyas kuyas, A gabanta. Kaga dai ba za ta iya magana ba aiko, amma kar ka yi tausayi ake yi. In za ka wasa wuka, ka wasa wuka ba a gaban dabbar ba. Kuma ana so ka wasa wukar da kyau, yadda in ka zo bismillahi Allahu akbar an gama. Amma ka ce tun da dai mutuwa za ta yi, kowace irin wuka ma ai za ta yanka kikikir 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 kikikir, ta sha wahala kafin ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawa, ya ce idan mutum fa'iza zabahtum fa ahsinu zibhata, idan za ku yi yanka ku kyautata yanka. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayanku ya wasa wukarsa, falyurih dhabihatahu, ya hutar da abin yankan da wuri, ya yanka shi ya mutu ya huta. Kuma kar daga yankawa ka kama fiɗa, a batta sai ta gama shure-shurenta. Kasan masu fiɗa su haɗa masu na sauri, da an yanka jafi fufufu ya kama feɗewa. Shari'a ta hana, sai ta yi sanyi ta gama shure-shure kakaf sana kama fiɗa. Ku duba abubuwa da shari'a ta ajiye mana. Sannan kamar yadda na faɗa, ana son basmala, ana son kabbara, ana son addu'a. To idan wani zai yanka wa wani fa, na farko an fi so kowa ya yanka lahiyarsa da kansa, matuƙar zai iya kyautata yankan. Amma in ba zai iya kyautata yanka ba, to ya kira wani ya yanka masa. Shi wannan da ya yanka sai ya ce bismillahi Allahu akbar, rabbana taqabbal min Muhammadin, don ta Muhammadu ce. Rabbana taqabbal min Ibrahim, in tasa ce rabbana taqabbal minni, inda shi da iyalinsa rabbana taqabbal minna. Alhamdulillah. Ƙarshe muna ƙara addu'o'i, fitintunu da ake fama da su har yanzu ana yi, amma suna yi su ma ana kashe sojojinmu, ‘ya'yanmu, ƙannenmu. Allah ya keɓo su, Allah ya kare su. Wannan al'amari wanda duk suke ƙoƙari da wannan yanayi na ‘yan ta'adda ya ƙare, masu ƙoƙari da korona ta ƙare, Allah ya musu albarka. Amma masu ƙoƙarin kar su ƙare, ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, ba mu da abin bauta sai kai, ya Allah kai mana maganinsu. Sannan jama'a mu damu da damuwar ‘yan uwanmu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi ana kashe ƴan uwan a Zamfara, a Sokoto, ka ji kaman dan uwanka, dan kaninka ake kashewa. Haka musulunci ya ce. Wai in gemun dan uwanka ya kama wuta, wai ka shafa wa naka ruwa, ka ƙyale shi ya ta ci kenan nasa. A musulunce in gemun dan uwanka ya kama wuta, ka taya shi ku kashe. Amma ba ce wai ka shafa wa naka ruwa kai ka tsira shi ya mutu ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.